Ba. Na biyu, in ba kana da ilimi ba, to zai sa ka riƙa wa mutane hukunci bisa jahilci da rashin sani. To shi wannan da yawa wasu mutane sukan fassara wasu mutane musamman wanda kake jira ka ga yayi abu don ka aibanta shi. To akwai wani abu da in ka lura da shi a rayuwarsa sai ka fassara shi da wani abu da yake kama da abin zargi ne, alhali babu zargi cikin abin, sannan babu abin aibantawa a cikin abin. So da dama in ana so a aibanta wani da girman kai, to in an same shi da izza, to sai a siffanta shi da girman kai ko jiji da kai. Hakika da yawa wasu Allah ya jarabce su da irin wannan ga mafi yawancin yi ma malamansu irin wannan kutsan, musamman malaman sunna. Wani zai iya zuwa wajen wani malami ko kuma ya turo maka text ko tambaya a WhatsApp ko kuma ta text message ko wani abu makamancin haka, ya ga baka bashi ansa ba, ko kuma ya ga baka yayi sallama baka ansa shi ba, ko wani abu makamancin haka, sai ce malam wane yana da girman kai, ba tare da ya lura na farko da irin uzurorin rayuwanka ba. An fahimta? Da ya lura da irin abubuwa da commitment da kake ciki na lokuta ba, tare da ya lura da yawan mutanen da suke mu'amala da kai ta wannan harkan ba. An fahimta jama'a? To sai a siffanta galibi irin wa'innan malaman da kuma girman kai. To shi izza daban, girman kai daban. Imamu Hassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zarge shi da irin wannan. Wani ya taɓa zuwa ya kawo ƙorafi wajensa akan cewa mutane na kuka a can cewa kana da girman kai. Sai ce ba girman kai ba ne, izza ce. Kuma Allah ya faɗa, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Allah yana da izza, haka Allah yake da izzarsa, sannan yana da baza, Allah yana da izza, sannan mumunai ma suna da izza. To shi kuma abin da ake nufi da izza, rashin ɗaukar reni shi ne izza, rashin ɗaukar wulakanci shi ne izza, rashin ƙaskantar da kanka wajen wanda bai cancanta ka ƙaskantar da kanka ba, shi ake kira izza. Ko shakka wannan babu haramcinsa a cikin addini, musamman izza a wajen wanda yake mujrimi ne, maƙiyin Allah ne. To nuna izza a kansa, to wannan abu ne wanda yake wato ja'is, ya halatta. Da akwai malamin da yanzu wasu suna da matsala, ko majalisa suka zauna suka ga kai baka fiye zaman majalisar ba, sai a ce kana da girman kai. To akwai majalisa in ka zauna a cikinta mutuncinka zai zuba, saboda kai kaman ka bai kamata ka zauna a wajen ba. To su wayanda suke zauna a wajen, in baka zo ka zauna cikin su ba, sai ce kana da girman kai saboda baka zauna cikin su ba. To kuma kai kana da uzurorin rayuwanka wanda bai baka lokacin da zaka zauna cikin su ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Allah ya gafarta ma Malam Albani Zaria, ya sha gwagwarmaya kan irin wannan mas'alar ta al'izza. Izza wanda jama'a da yawa sukan sifanta ta da girman kai, alhali ba girman kai ba ne, izza ne, mutum bai sake ba bari a rera shi. Amma kuma ba haka yake nuna cewa ka zama mai ɗaura fuska ga mutane ba. A annabi ya kawo bayani, akwai inda ake nuna izza, akwai inda ba a ke nuna tawalu'u. Babin tawalu'u, ka nuna tawalu'u. Ɗalibanka ne, almajiranka ne, akwai buƙatan ka sake musu, ka ba su dama a gaisa, a yi hira, an fahimta ai. Akwai kuma inda ka san in akwai rere, to lalle ka ɗauke kanka saboda ka kiyaye mutuncinka. Ina fata jama'a sun fahimci wannan abin da kyau. Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ga wani yana tafiya lagagab lagagab, wai shi mai tawalu, ya ce kai ware miƙe, ya gaya masa, ya ce haka ake tafiya? Ba haka mummune suke tafiya ba, ka tafi da ƙarfinka da izzanka ta yadda in kafiri ya ganka zai tsorata. An fahimta? To wannan ko tafiya wani ya ga kana yi da izzanka sai ce kun ga girman kai. To ba girman kai ba ne, tafiya ce da izza wadda Allah ya ce a yi ta, ba tafiya da ƙasaita da nuna kafi wani ba. Dan ba za ka zo kai sallama ya ƙi ansa baka ba, za ka miƙa mishi hannu ya ƙi baka ba, ba za ka gayyace shi ya ƙi zuwa ba. An fahimta? Ba za ka nemi abu a wajen shi ya hana ka ba. To duk wanda za ka mishi wanda ba ka gwada wannan a rayuwar shi, bai kamata ka hukunta shi da cewa yana da girman kai ba. Izza ne, rashin ɗaukar reni da rashin barin mutane su rena ka. Wannan shi ne abu da ake kira izza.
Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Da yawa wasu sun shagaltu da abubuwa makamantan wa'annan. Muna fuskantar challenges kala-kala, musamman mutanen da suke bin mu ta WhatsApp, Facebook. Mutum ya ce ya turo message an gani amma an ƙi a bashi ansa. To gaskiya, musamman mutanen da suke bin mu suka san uzurorin mu, to gaskiya ba zai yi ba abin da nake yi ba, misali na research da zan amfanar da rayuwata ta duniya da lahira, sada in fi ku duk ku 200 duka wai in bi ku ina ba ku ansa, ba zai yi ba. Dole wanda ya samu mai muhimmanci aka ba shi ansa, kai da baka samu baka yi haƙuri. Akwai wanda su yi wata 5 ba a ba su ansa ba. To akalla mutane sai su riƙa duba irin wanda su yi uzuri. Galibi in ba abu ne mai muhimmancin da ya kamata mu waiwaye shi ba, to ba ma waiwaya. In ka ga ba a baka ansa ba, kai uzuri, uzurori sun yi yawa. Haka nan za ka haƙura, kai ma kana da naka uzurorin. Wani ya ga dama ya turo maka tambaya yanzu ya ce akar baka lawa yanzu muke son ansa. Na farko, tambayan bai san cewa akwai buƙatan kila sai ai research akan ta ba. Na biyu, kai kana buƙatan ka samu lokaci, ta iya a lokacin da kake ya turo wannan tambayan kana da wani uzuri a wannan lokacin, kana cikin wani uzuri. Da babu ta da yake ba su san kiman malamai ba, su san darajar malamai ba, ko sun ɗauka malamai zaman banza suke yi, ba wani aikin da suke yi. To wannan yana daga cikin abubuwan da muka samu matsala a kansu. Don haka Allah ta'ala ka shiryar da mu.